الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To insha Allah ta'ala, kamar yadda muka sanar, wannan zama ce wacce take da take, sannan kuma wannan zaman ta cancanta a daidai wannan lokacin a zauna a tattauna akan wannan matsala. Take ta ita ce kalma ta jahilci, kalmar jahili babu sanda za a yi ta kwankwasawa martaban annabi ƙofa ta kowace hanya. Ta kowace hanya ba ta cancanta ta kwankwasawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga martaba ƙofa. To insha Allah ta'ala, wannan karatu ita za mu yi yau in Allah ya yarda, kuma ‘yan uwa insha Allah ta'ala za su kalla a rubuce a littattafai wannan maganan da take gudana insha Allah ta'ala. To amma kamar yadda muka kara faɗi, akwai sako kafin mu shiga cikin karatun. Akwai sako zuwa ga Sarki Zaki, akwai kuma sako zuwa ga Junaidu. Shi Junaidu kam bai takaita a sako kaɗai ba ma, akwai sako, akwai kuma karatu a kansa insha Allah ta'ala. Farko, Allah ya mana gamdakatar, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. To insha Allah ta'ala, da farko za mu fara da sako zuwa ga Sarki Zaki. Sarki Zaki, saƙon da zai kai za mu yi zuwa gare ka shine kamar yadda da yawa daga cikin al'umma suka shaidan maka da adalci, to kamata ya a doge akan haka. Mu yana bakanta mana rai, yana bakanta mana rai, musamman ni dai yana bakanta mun rai idan ana program a shafi, idan na buƙaci mudakala zan buga in shiga, ba na samun shiga. Wannan yana bakanta mun rai. Tunda duniya ta shaida maka adalci, sannan kuma ka sa a ƙarƙashin doka zuwa ga shafinka, wanda yake karatu a kan shafi idan ya yi mudakala ana ba shi kusan minti 10, wanda bai karatu a shafin in ya yawa minti 2 ne zuwa 3.
To tunda ka ajiye wannan din, kamata ya idan muka kira muka buƙaci sa baki a cikin karatu, kamata da zara muka kira mu a ɗaga, tunda akwai numban an yi 7, in an kira an san wa ya kira. Bai kamata wa mutum ya kira har kusan so 20, 30, 40, 50 ba a ɗaga ba, bayan yana shiga yana ringin. Tsakanin da Allah hakan yana bakantawa mana rai, yana bakanta mana rai. Idan aka zo aka ajiye karatu, karatun da ya buƙaci mutum ya sa baki, idan muka zo za mu sa baki, za mu kira bila adadin, wallahi yana shiga yana ringin ba za a ɗaga ba. Hakan yana bakanta mana rai. Wani sai ba makaratun malaman biɗa ba, malaman namu ƴan uwanmu suke karatu, amma idan muka buƙaci mudakala ba ma samu a ɗaga mana waya. Hakan yana bakanta mana rai. Yanzu Allah ya sani, shekaran jiya Malam Musa yana karatu, wallahi na kira so sama da 50, so sama da 50 na kira, kuma ya fi so 10 yana shiga yana ringin, amma ina ji za a ɗauka wani ni ko ɗagawa ba za a yi ba, har ya yi ringin ya yanke, ya yi ringin ya ƙare ya kase. To gaskiya hakan yana bakanta mana rai, nesa ba kusa yana bakanta mana rai. To duba da wannan a taimaka, idan muka buƙaci mu dakala tun da numban an san wa ya kira, da Allah daga mu sa baki a cikin karatun da ake yi. Wannan shine sako zuwa ga Sarki Zaki. Sako kuma zuwa ga Junaidu, kafin in shiga cikin karatu, wanda kusan karatun ma yawanci akan abun da kuka ajiye jiya shi zan warware. Zan nuna wa duniya wanda kokonto ba zai rage ba. A baya zahiri zan nuna lalle dukkan abun da kai ka tashi ba sunan shi ilimi ba ne. Hakan ba ni zan faɗa daga baki na kaɗai ba, zan nuna wa duniya ne kwata-kwata ba kai karatun ilimi ba shafin ba, kwata-kwata wallahi ba kai karatun ilimi ba shafin. Insha Allah ta'ala zan nuna duniya, duniya ta kalla da idonta. Amma kafin kai ga wannan gaba, akwai karatun da kayi yau, ina ran da na yi karatu ne ko na gwada washe gari kayi karatu, to zan haska wanka wannan karatun idan taba kaɗan. Wannan shine saƙon da zan baka kai. Wannan karatun zan haska, ka kawo gurin da ka faɗa, a ina ka ji wannan maganar, a ina ka kalla, daga littafin wa ka karanta. Zan hasko duniya ta kalla tukunna, sai in shiga cikin ainihin karatun da muka zauna a kanta. Bari in duba nuna yan uwa wannan ɗin insha Allah ta'ala. Ku ganta ita wannan karatun kwata-kwata ba mu san daga ina ta samu ba. To bari mu kunna ƴan uwa su kalla, ba mu san daga ina wannan karatun aka samo ta ba. Ga ta nan ƴan uwa, wannan karatun muna so a gaya mana a wani littafi aka samo ta a duniyan karatu. Wa ya riga wannan bawan Allah faɗi wannan maganar, wanda gashi duk duniya kuma babu wannan zancen.
Wannan iyakokin zai afkar da al'umma gaba ɗayan su cikin halaka, sabila da malami magajin manzan Allah ne. Malami ɗaya in ya halaka, mutum miliyoyi za su iya halaka. Kuma malami yakan iya halaka. Ba wai daga kawai ka zama malami shikenan ka zama alƙiddisul ma'sum wanda baka zunubi ba. Akwai wanda da dama, Bal'amu ibnu Ba'ura malami ne.
Malami ne da ya kai ga in ya ɗaga kansa sama yana ganin Lauhul Mahfuz. Amma Allah Ubangiji ya halakar da shi.
Ce da ya ɗaga kansa yana ganin Lauhul Mahfuz.
Yana ganin Lauhul Mahfuz. Ya ba shi ilimomi masu yawa.
Kun ji wannan magana? Jama'a, kun ji wannan magana? Bala'am bin Ba'ura ya ce idan ya daga kansa yana kallon Lahul Mahfuz. Shi sarki da kansa abun ya rikice masa, ya ƙara tambaya, ya ce shehi, idan ya daga kansa zai kallon Lahul Mahfuz? Ya ƙara jaddadawa, ya ce eh, idan ya daga kansa yana kallon Lahul Mahfuz. Ku ƙara ji tukunna faɗi abin da zan faɗa, ku ƙara ji.
Iyakokin zai afkar da al'umma gaba ɗaya su cikin halaka, sabila da malami magajin manzan Allah ne. Malami ɗaya in ya halaka, mutum miliyoyi za su iya halaka. Kuma malami yakan iya halaka. Ba wai daga kawai ka zama malami shikenan ka zama alƙiddisul ma'asum wanda baka zunubi ba. Akwai wanda da dama, Bal'amu ibnu Ba'ura malami ne. Malami ne da ya kai ga in ya ɗaga kansa sama yana ganin Lauhul Mahfuz. Amma Allah Ubangiji ya halakar da shi.
Ce da ya ɗaga kansa yana ganin Lauhul Mahfuz.
Yana ganin Lauhul Mahfuz.
To kun ji ba? Kun ji jama'a? Ya faɗa, ya ƙara jaddadawa. Shi mai suturin ya tambaya, shehi, idan ya daga kansa yana kallon Lahul Mahfuz? Ya ce yana kallon Lahul Mahfuz. To sako zuwa ga Junaidu, wannan magana da ka faɗa, idan ya daga kansa yana kallon Lahul Mahfuz, Bal'amur Ba'ura, wallahi duk duniya ba wanda ya faɗa. Wallahi duk duniya ba wanda ya faɗa. Har zuwa ina ne wannan kirkiran? Wanda akwai a littattafan tafsirin ma fa ba haka aka kawo ba, bayan wancan ma bata inganta ba. Kai na kan rashin inganci akan rashin inganci. Wancan da aka kawo na cewa idan ya daga kansa yana kallon al'arshi, abin da aka faɗa kenan. Idan ya daga kansa yana kallon al'arshi, to wannan ma magana ce ta Yahudawa. Malaman tafsiri sun kawo daga littattafansu suka jingina wa Isra'iliyawa, magana ce ta Yahudawa kuma bata inganta ba, babu inda ta inganta. Ka ɗauki kalmar babu inda ta inganta. Ina da karatu guda akan haka, yanzu na tabo ne kaɗan kawai. Babu inda ta inganta ita ma wancan ɗin na cewa in ya daga kansa yana kallon al'arshi, ba inda ta inganta. Sai kuma kai naka ɗin ba ma al'arshi ba, in ya daga kansa yana kallon allon gaibi, yana kallon Lauhul Mahfuz. To duk duniya in ba kai ba, ba wanda ya faɗa. Kai kaɗai ne ka kirkiri abunka, ba wanda ya faɗa. Ban san daga ina ka kalla ba. To wannan shine sako wanda zan aika zuwa gare ka. Hattara, ka iya bakinka, ka san me kake faɗi. Duniya ba lahira ba ne, duniya ba lahira ba ne. To duba da haka, ka san me za ka faɗa. Wannan shine sako guda biyu kenan, an gama. Mu dawo kan karatun, ainihin karatun. Kalmar jahilci ko kalmar jahili, wallahi ba ta kwankwasawa martaban annabi ƙofa ko ta ina. Zan kawo daga malaman sunna, zan kawo daga malaman ku, zan kawo daga Jawahirul Ma'ani. Abunda jiya ka faɗa kariya ne. Shehun kama sha Mutajjani ya karya taka. Da yawa daga malamanku suka ce kalmar nan na nahnu naqussu alayka ahsan alqasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Me yasa Allah ya amfani da kalmar gafil, bai amfani da kalmar jahil ba? Malamai sun yi baje kwali a gurin. Kalma ce bai kyau. Abinda ya gagare ka shine balagan da yake gurin baka sani ba ne. Wani malami ya ce mu'jiza ne a gurin, mu'jiza ne a gurin, wallahi mu'jiza ce ta Allah. Ya ka littafin na ija zan haska don ta kalla. Mu'jiza na gurin aka ajiye a gurin.
Amma ku kai da malaminka kuka kafsa a gurin. To farko, kalmar gafil an ajiye ta a wannan aya, wa in kunta min qablihi laminal gafilin. Kalmar gafil Allah ya amfani da ita a wannan aya don gudun kalmar jahil din ne. Don gudun amfani da kalmar jahil ne aka ajiye gafil a gurin. Kuma zan haskawa malaman duniya su kalla, ba ni na faɗa ba, ba na faɗa, zan haska duniya ta kalla cewa malamai suka bari hakan. Gudun kalmar jahil din ne aka sa, ya sa aka sa kalmar gafil a gurin. Na ɗaya kenan. Sannan kuma kalmar jahil tana da bambanci da gafil nesa ba kusa ba. In ka iya larabci, kai ka cika baki jiya, ka cika baki. Dama duk wanda yake cika baki wallahi tawayayye ne, tawayayye ne. Karatu baya bukatan cika baki, ajiye ta kawai. Mutum ya kalla yawa kansa alkalanci. Kai kar ka cika baki kawai, ajiye ka tashi a gurin. Amma ka cika baki har da rantsuwa cikin abu da baka da sani. Malam Musa bai sani ba, bai san kaza kaza ba, kana rantsuwa cikin abun da kai baka da sani. Kai karatunka kawai ka tafi. Tambarin da yana da jahilci ko yana da sani, duniya ta ba za a aji masa a kansa. To zan nuna wa duniya a littafi, kuma zan haska ta kalla da idonta. Kalmar jahil ta sha bamban da kalmar gafil a wannan aya ma kuma nesa ba kusa ba. Sannan na uku, kalmar gafil ma da kanta da aka aje a wannan aya, wa in kunta min qablihi laminal gafilin, sanda aka ajiye ma kalmar nan, Allah ya ajiye ta asarin gudun kalmar jahil din ma. Da yawa daga cikin malaman bid'a da mulhidun wayanda suke neman suke kokorta su samu kuskuren Qur'ani, suka ce ita ma da kanta kalmar gafil din a wannan aya ba ta cancanta da martaban annabi. Ba ma kalmar jahil din ba, kalmar gafil da ma aka ajiye, Allah ya kawo da wannan siyakin ma su suka ce yadda suka wuce iyaka kenan, su ma suka wuce iyaka, suka shishigi ga Qur'ani, suka ce kalmar gafil ma da kanta ba ta cancanta da martaban annabi ba. Kaga wannan wuce iyaka ne, za mu zo mu magana akai ita ma insha Allah ta'ala. Sannan kuma kalmar ma ta gafil, ba ma ta jahil din ba, kalmar gafil da ma Allah ya yi amfani da ita a wannan aya ta sha bamban da dukkan gafil na Qur'ani. Kalmar gafil wannan din ana magana akan martaban annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ta sha bamban da dukkan gafil na Qur'ani, in ji malaman sunna fa. Kuma zan haska duniya ta kalla ita ma, zan haska duniya ta kalla. Sannan kuma ka ce hadda rantsuwanka a ciki, wai ba wanda ya fahimci kalmar jahil a gurin kuskure ne sai mutumin Kaduna ɗin nan. To zan nuna duniya cewa wai shi ne shi Asar Sunnan ne kaɗai kawai ya fahimci kalmar nan fassaranta da jahil kuskure ne, ko akwai shugabanninsa? Sannan kana kawo waɗansu malamai a matsayin istidlali, wai sun riga Sheikh Ibrahim ya fassara kalmar nan da jahil. Kana kawo su Razi, kana kawo su Fahrur Razi, Fakhruddin Ar-Razi. Wallahi ka gama tafiya. Nace wallahi ka gama tafiya. Yalla wai baka iya ba ne kuma baka sani ba ne. Fahrur Razi ne kake kafa hujja da shi wajen wai ya fassara kalmar jahil, wa in kunta min qablihi laminal gafilin, shi ma ya fassara da jahil. Da shi zaka kake so ka samu hujja wajen tabbatar da fassaran Sheikh Ibrahim Yas? Ka faɗi wallahi, ka gama fadowa. Tabbacin kai baka ma san baka ma karatu. Bari ga maka wani abu da baka gane ba, ko ga ya duniya.
Wallahi da ka kafa hujja da Fakhrul Razi a tafsirinsa, gara ka je ka sun kayo ko a ina ne wata fassara ka fi maka sauƙi. Da ka kafa hujja da fassaran Fakhrul Razi game da martaban annabi wajen jahil da gafil, in kai dalibin ilimi ne, in har kai dalibin ilimi ne, wallahi da ka kafa hujja da wani daban ya fi maka sauƙi. Ba wai don shi ba malami ba ne ba, Fakhrul Razi malami ne, amma wajen amfani da kalman da yake shiga hurumin annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ajiyan da Fakhrul Razi ya yi a cikin littafinsa Mafatihul Gaibi, duk duniyan malamai ba wanda ya faɗa fa sai shi. Kuma kai ba za ka yadda ba in na fassara maka fassara shi ya faɗa, kai ba za ka yadda ba. Shi kaɗai ne a duk duniya ya faɗa. Kuma wallahi duniya tana Allah wadai da fassarar da shi yayi. Fakhrul Razi, kaje kana yi sidira da Fakhrul Razi akan jahil da gafil, tini ka faɗi, wallahi tini ka faɗi. A dukkan malaman duniya, a dukkan malaman duniya, kalman da Fakhrul Razi ya yi amfani da ita game da martaban annabi, ko kafurai ba su yi amfani da ita ba. Ko kafurai ba su yi amfani da kalman nan da Fakhrul Razi ya yi amfani a kan martaban annabi ba, wallahi duniya ba wanda ya amfani da ita. Duk duniya ba wanda ya yi amfani da ita. Ana Allah wadai da kalman nan da Fakhrul Razi ya kawo ta. Dan nuna duniya kalman da yake dogaro da ita ma an rusa ta a duniya. Tukuna sai ya kawo fassarar da shi kadai kawai ya sani, ba duk duniya ba wanda ya faɗa. Bari nuna ku daga Mafatihul Gaibi. Ku kalla ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Duha, cikin suratul Duha, wato suratul 93 kenan, aya ta 7, wa wajadaka dhallan fahada. Fakhrul Razi a nan abinda yake ya faɗa ni ba zan iya faɗa ba, wallahi ni ba zan iya faɗa ba akan annabi, ni ba zan iya faɗa ba, amma duk duniya ba wanda ya faɗa sai shi. Kana hujja da wannan mutumin? Bari ku kalla da idon ku a cikin Mafatihul Gaibi. A Mafatihul Gaibi, wannan shi Mafatihul Gaib. Kun ga suratul Duha ayata 7 cikin suratul 93, ya ce wa wajadaka dhalan fahada, ya ce fa'alam anna ba'da nasi, wasu daga mutane, zahaba ila annahu kana kafiran fi awwal al-amr, ya kasance kafiri ne. La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Kana kafiran fi awwal al-amr, thumma hadahu Allah waja'alahu nabiyyan. La ilaha illallah, kaburat kalima wallahi. Ga maganan Fakhrul Razi, kana kallo, ka duba maganan Fakhrul Razi. Annabi ne da ba musulmi ba, tukunna Allah ya musulunta shi. Kuma ka duba kalbi yake faɗa wai wa wajadaka dalan ya'ni kafiran fi qaumin dalal fa hadaka lit-tauhid. Yanzu a duniya idan zan maka ajiya ko na nawa, ko nawa zan baka ka kamun wanda ya faɗi wannan magana, ka kamun waye ya ce wa wajadaka dalan ya'ni kafiran. A duniya wa ya faɗa wa wajadaka dalan ya'ni kafiran? A duniya kaf wa ya faɗi wannan magana in ba Fakhrul Razi ba? In ba Fakhrul Razi wa ya faɗa? Maganan Siddi cewa kana ala dini qaumihi 40 sana, kalman nan ka gani, billahi alazim, malaman dan suka yi masa ca, suka ce wallahi wannan magana bai shiga hurumin annabi. Suka ce Allah wadai da wannan maganar, Allah wadai da wannan maganar. Wai a ce yana kan addinin mutanensa, yana kan addinin mutanensa tukunna daga baya ya musulunta.
Billahi azim, daga malaman duniya ba wanda bai Allah wadai da wannan maganar ba. Wanda suke sassauci shi suke cewa idan yana nufin wani abu daban to za mu saurare shi, amma idan yana nufin a siyakinsa haka yana nufin annabin ne sallallahu alaihi wasallam, suka ci Allah wadai da wannan maganar. Allah wadai da wannan maganar. Wannan maganar ta yi girma da yawa, balle ka je kana cewa kana istidlal da shi. Mu dawo kan magana, a ƙyale wancan gurin. Na ce abunda ya sa Allah bai amfani da kalmar jahil ba a wannan aya don girmama annabi ne, in ji malaman tafsiri. Abunda ya sa ma Allah bai amfani da kalmar jahil ba, wa in kunta min qablihi, bai ce ba laminal jahilin, ya ce laminal gafilin. Wallahi don girmama annabi ne, don girmama annabi ne Allah ya juya wa kalmar jahil baya. Ka duba balagan da yake gurin, balaga fa a gurin, balaga ne a gurin, balaga ne a gurin. Allah ya guje wa wannan maganar, ya juya maganar keya gudun kar a tuhumi annabi sallallahu alaihi wasallam da wata abu daban. Don kalmar gafil, don zan nuna duniya da kamar na faɗa, ta sha bamban da kalmar jahil.